Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Dan Allah ku yi haƙuri. Na san na aikata muku laifi tabbas.
Dan Allah ki daina ba mu haƙuri. Hajiya, mu ya kamata mu abu, mu miki abu mu baki haƙuri. Ke fa mahaifiyar mu ce. Bai kamata ki dinga ba mu haƙuri ba, Hajiya. Mu mun yadda da kaddara. Hajiya, ba kanki faru ba, wannan kaddara ce, kowa ma zai iya faruwa da shi, Hajiya. Dan Allah Hajiya ki bari.
Mutar, na gode da fahimtar da kai min. Amma Khalid yana fushi da ni. Idan ma na mutu, dama ban rayu ba.
Hajiya, ki daina faɗar haka.
Hajiya, wannan ba maganar haƙuri ba ne fa, ko kuma maganar kuka. Tunda har ke kika kasa haƙuri kika aikata abin da kika aikata. Ya zama dole yanzu ki sanar da mu wane ne uban cikin da yake jikinki. Saboda mu fuskance shi da maganar da zaran kin haihu mu bashi abin shi.
Wannan haka yake, Hajiya. Ya kamata mu san waye yi miki wannan abu. Domin in kin haihu mu ɗau ɗan mu kai masa, mun tabbatar da shi ne ubansa.
Dan Allah ku yi haƙuri. A ban maganan da abin.
Ba zai yi ba, Hajiya. Ya zama dole ki sanar da mu yanzu yanzu nan, dole ki sanar da mu waye wannan uba.
Very stupid! Kana da hankali kuwa? Ka san da wa kake magana? Mahaifiyarka ce fa. Ka sani cewar ko da a gidan karuwai take, bai kamata ka dinga wannan kalamai akan ta ba. Ka dinga tausasa murya in za ka yi magana da ita.
Shikenan, kar ta faɗa. Ta yi shiru ta bar abin. Amma ina so ku sani, wallahi daga yanzu idan na sa kafa na fita daga gidan nan, ba kwa sake gani na har abada, na tafi ke. Ku gaya ma iyali na cewa na bata ko kuma na mutu, amma ba zan zauna in ci gaba da kallon wannan baƙin cikin da yake faru a cikin gidan nan ba, zai yiwu ba.
Khalid, ka dakata. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Salim ne.
Hajiya ne?
Salim. Hajiya, Salim. Dan mijinki. Dan da aka haifa a hannunki?